Kinayatu talaq la taqa illa bin niyya. Duk kinaya na saki baya afkuwa a matsayin saki. In kin tafi a maimakon aurenki, kinayatun ne. In kika fita ƙofar gidan nan fa, ba aure tsakaninmu, duk ba saki ba ne. In kika yadda yara suka sake makara a makaranta a maimakon aurenki, duk ba saki ba ne. Kinayat ne a maimako. Menene? Duk wanda ya buɗe bakinsa ya ce ya saki matarsa, to wannan ta saku, ba wani tawili shi kuma. Ai ni yanzu shekara kaza ke ba matata bace, shi ma ba saki ba ne. Kinayat ne, la taqau illa bin niyya. Amma yana iya zama saki kuma idan mai shi ya ce shi ya fa yana nufin saki ne. Wata ta bugu tana kuka, wallahi tallahi bayan shekara 5 da suka wuce ita fa mai gidanta fa ya ce in ta yadda ta fita ƙofar gida a maimakon aurenta, kuma gaskiya abin nan yana damunta, gaskiya fa ta fita, kun ba ta gaya mai bayan shekara 5 da 'ya'ya da kaza, ita ta kasa bacci. Na ce ki je ke baccin ki, ki so ya ɗan kaza ma, ba saki ba ne. Wani kuma namijin ne, amin, mijin ne fa shi zai je ta bargana, shi kuma zai zo ya tabi yana ta neman yanzu auren nan ya saku mana. Ya ce in kika kuskura na zo na tarar ki je islamiyya ba a maimakon aurenki, in kika kuskura gas ɗina ya sake karewa a gidan nan kafin wata a maimakon aurenki. Haka fa mutane suke muhadarar auren su mala akan abin da bai kai ya kawo ba. Dan duk ba ganewa kuke ba saboda yawancin ku ba ku da aure. In ka ga tabargazan da masu aure suke, wallahi malam, mutum da ya sha iska ransa ya ɓaci kawai sai ce a maimakon aurenki, a maimakon aurenki. In kika sake fita a gidan nan ba da izini na ba a maimakon aurenki, wallahi in dai mace ce ta wannan zamanin, wallahi sai ta fita. Za su fitan sai ta zo wata ran kuna da wani baban ummi, ina gajiya, ya gida, ya kasu, alhamdulillah. Ni ba wallahi ranar da kace in maimakon aure na, ni ba na ba fita. Sai ya ce kuma yanzu ke yadda kika fita, to ta jefa cikin bala'i. To ka ga daman ya faɗa ne dan barazana. Wata fatawa da aka min kwanan nan, Malam Abdullahi ya karanta mana injiniya a fatawoyin mu da muke ran Talata. Wai wani kai wani mutum ya ce matarsa zai fita, na rantse da Allah in kika kuskura kika fita kika taka kafar ƙofar gidan nan, wallahi a maimakon aurenki. Ka ji wannan? Yana fita ta fito da gudu, ya taho ya ɗauke ta da ƙarfi ya mai da ita. Yana karfa ki fita, karki fita, ya ɗauke ta ya mai da ita. Kaga yana son matarsa kuma ya ji yayi hukuncin da zai dame shi. In matar wannan zamanin ne, in dai matan wannan zamanin ne, wallahi ina gaya maka ba a kafa musu doka wai a ce wai in kin yi abu a maimakon auren ki, wallahi sai ta yi. Da haka ku nemo wani hukuncin da za ku musu. Yawa, ka nemo wani hukunci, wallahi sai ta fita. Ba unguwa ba ne, sai ta fita. Ba barna ba ne a gida, sai ta maka. Ba jayayya ba ne da kai, sai ta yi da kai. Ka daina mukhadarar aurenka. Ka je ka matarka da yaya rabe rabe ta tara maka yayan, ka sallame ta, wa za ta zo ta riƙe maka yayanka? Kuskuren da kuke yi kenan. Ai duk matar da ka riga ka aure ka ta tara maka yaya ɗaya, biyu, uku, huɗu, to ta gama da kai. Ku yi haƙuri, saboda wannan yaran 'yan matan 'yan bakin titin nan masu yawo da jaka raƙaƙai raƙaƙai, wallahi ba sa iya riƙe 'ya'yan mutane. Ita ma kanta riko take buƙata a riƙe ta, ba cikakken hankali ba ne da ita. Budurwa nawa ce ba ta da hankali? Duk da dai ba ta da hankalin, amma tana tafiya da hankalin masu hankali kuma. Annabi ne ba za ba dai ba za ba. Ma ra'aytu naqisatu aqlin wa dinin azhaba li dhi lubbin, wato min ihda kunna, haka annabi ya faɗa. Ka zo matarka shekara da shekaru kuna tare da ita, wani abu kawai ya shiga tsakani, ka ce a maimakon aurenta, sai ta tattara ta tafi. Waye za ka auro? In ka je auro yarinyar, uwarta da za ta rako ta, uwarta da za ta yi sallama da ita fa, Ita ce za ta je ta ce, to dudu saura kuma ki je kina bauta akan ƴaƴan wata katuwa. An mata wa'azi, an mata huɗuba, kar ta je ta bauta, kuma ba mamaki katuwan nan ta mutu tana kabari. Ku je ku tambayi matan mazajen da matansu suka mutu suka bar musu 'ya'ya, su gaya muku tasku da bala'in da suke tarar da shi a gida. Wallahi duk mutumin da matarsa ta mutu ta bar masa 'ya'ya ya auro wata mata, ka je ya gaya maka halin da yake ciki. Reno biyu za ka yi, ka rene ta ita wanda ka auro, ka rene 'ya'yar. Wani lokacin sai ka ta raba su faɗa, 'ya'yanka suna doke-doke da matarka saboda ba ta da hankali, su ma ba su da hankali. Sannan kuma su suna jin ya za su zo suna bauta akan 'ya'yan da ba nasu ba. Duk mace in ta shigo gidanka fa so take ita ma ta shuka nata 'ya'yan ta kare. In ba haka ba za ka ga nuna bambanci fiye da yadda kake tsammani. Ana tare ma da uwa da uwa, yaya kake gani? Ballantana babu. Ku daina yin wannan kuskuren. Kawai in ka shiga lalura, ka shiga larura kuran. Dan riƙo 'ya'ya, ina kuma shaida muku, ba wacce take iya riƙe wani ɗa fiye da uwa. Ku riƙe wannan wallahi. Da wahala ka samu wata mace ta riƙe maka 'ya'yanka sama da uwar da ta haife su. To sai dai in rashin kirkinta ya kai ƙarshe, to wannan kuma sai ka haƙura da ita, ka rungumi masifar da za ta zo maka. Amma wai mutum wai matarsa ta mutu ya je ya ƙara aure, Allah ya sauke kawai, Allah ya sauke. Saboda wata irin tarbiyya ne aka yi wa matan a wannan zamanin, abun ba a cewa komai. Ka yi bala'in, ka yi bala'in, wallahi abin da ka yi bala'in ka dawo shi za ka tarar da shi. To haka ta taso daga gidan ubanta, ba ta tsoron ubanta, ba ta tsoron uwarta, kai sai ta ji tsoron ka kai miji? Kuskure kai ai, da ka je ka auro ta ba ta fa ganin girman iyayenta, ta fi ƙarfin uwarta ba, kuma ka auro ta, kuma ta fi ƙarfin ubanta ba, kuma ka auro ta. Yarinya ce fa 'yar zamani fa, duk abin da ubanta zai mace ce baby to yaya, baby kina samu, wai uba yana cewa wai baby baby yaya kaza kaza kaza. Sai an lallabe su waɗannan 'ya'yan zamani, wallahi lallaban su ake, ba a iya musu faɗa. Sai ka je ka ɗebo ta ka auro ta, kai ka mata faɗa sai ta ce kaga babana ma baya zagi na, ubana ma baya mun faɗa, kai wani katon banza ka zo kana mun faɗa. Haka wallahi za ta gaya, ina ruwanta? Kai ne kake ganin wai kayi aure ka kashe kuɗi, ita ba ruwanta, gani take har yanzu ai yaranta ne, ka sake ta za ta tafi. Ka kula da wannan karatun, duk da cewa baka yi aure ba, na ga gaban ka ya faɗi. Allah ya kiyaye. Kuna tare da ni? Wa minha jawazu khidmatul mar'a zawjuha min ghairi ilzamin wujub. Kuma mace za ta yi wa mijinta, ta yi masa hidima ba tare da mata ilzami ko wajibci ba, in ji Ibn al-Qayyim. Kamar yadda ya faru a kissar wannan mata da mijinta, annabi ya ce ta tafi ta bashi, ta ce tana so za ta yi masa hidima, annabi ya ce eh, ta yi masa hidima amma ba sai ya lazimce ta ba. Abu ne mai kyau mace ta yi wa mijinta hidima, ta kyautata masa, kamar yadda shi ma mijin yana da kyau ya kyautata mata. Yanzu kamar namiji akwai abu na dole dole a kan shi, akwai kuma abin da ba dole ba. Me na dole? Wurin zama. Me na dole? Ci da sha da sutura. Amma akwai abubuwa na kyautatawa, ya kai ta umra, ya kai ta hajji, ya gina mata gida, ya sake mata fentin ɗaki, ya ga wani abun sha'awa a waje ya siyo mata ya kawo mata, wani abun kwalliya ya kawo mata, ya sayi mata motar hawa. Hadhihi al-umur kulluha laysat biwajiba, ba al'amura ne na wajibi a zaman gida ba, kyautatawa ne. Da haka in mace ta kyautata maka kai, to kai ma sai kai mata. In ko ba ta yi ba, tunda ta ce ba dole ba ne, to shikenan ni ma zan tsaya akan abu na dole. Ba tuwo aka ce in baki ba, zan baki tuwo. Ba ruwa ba ne, zan baki ruwan sha. Ba gurin zama ba, zan baki. Amma kar ki kuskure kuma ki tambaye ni wasu abubuwa. Akwai mahaukatan mata, mahaukata, na ce mahaukata don ba su da hankali, waɗanda ake hayan su a gidajen rediyo ana kai suna kashewa mata aure. Karki yadda ki wa mijinki girki, karki yadda ya zo ya saki wani dafa abinci, karki yadda ki kaza, ke mai wace, karki yadda kaza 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 kaza. Har wata mata ma haihuwa ta mijinta yanka mata rago ya kai mata, yanda ya je ya dawo haka ya zo ya tarar da wannan ragon, wallahi bata gyara shi ba. Ya zo magana ta ce ni bai warka ce. Ya ce to ba laifi. Ya mun fata na ce je ka ɗauke shi.
Je ka kai wa makota su soya shi, makotanka na kusa da kai. In aka gama soyawa ka fito waje ka ce almajiri, ka ce sadaka fi sabilillah, ku yi addu'a ɗana da aka haifa, ko kashi kar ka kai mata. Ba annabi ya ce in an yi haihuwa ka yanka wa yaron ba? Izbahu anhu, to ka yanka masa kuma ka sadakar da shi a waje, ba shikenan ba? Wani matansa suna masa almubazzaranci, suna masa ba daidai ba. In ya kawo kayan alatu da jin daɗi a ta wulakantawa, mai ya ta gani ana zuba duk wanke-wanke, sai almajiri ya ware mai a gefe. Haka ake in an zo cin taliya, taliya kawai sai ga mai a kwance, miyar shinkafa sai ga an ware mai. Ya ce tab, gaskiya ne. Ya ce na tuno, na tuno, ni yanzu ni asali na ɗan ƙauye ne, uwata tana ƙauye, ƙauyen gari kaza, baran faɗi sunan ƙauye bai. Ce wallahi malam, uwata da ƙafa take jan ruwa, guga, rijiya ta ƙauye haka take jan ruwa, tana jan ruwa. Ya ce uwata ita take fita ta je bayan gida ta ciro karkashi da kuɓewa. Uwata sai dawa ta nuna a kawo ta bushe a ƙofar ɗakinta ta sussuke. Uwata gero sai ta shanya gero ta yi sussuka, hannunta ya kumbura. Uwata ruwan randa take sha, amma mata na ruwan fiya wata da ruwan roba suke sha. Ba wutar lantarki a ƙauyenmu, amma mata na har janareto nake tayarwa. Uwata wani lokacin kwari take zuwa ta je ta ɗebo ruwa. Wai na dawo wata rana na ce ina abinci na, sai mata ta ce wallahi yau almajiri bai zo ba, bai ɗebo ruwa a rizabuwa ba. Ka gane almajiri bai zo ba? Wai fa akwai ruwan a tanki, ina irin tankin ƙasa ɗin nan da ake sa guga ana ja. Tunda almajiri bai zo ba, da haka ita ba za ta je ta ɗebi wannan ruwan ta yi mai abinci ba, saboda yar iska ce ita. Wani ai iskanci ne ai. Ya ce tab, ya ce bai zo ba, ta ce bai zo ba, kenan ba abinci ba. Ya ce yanzu ba ki ɗebo ruwan ki? Wata ce ita za ta je ta ɗebo ruwa a wani abu nan? Ba za ta je ba. Ka ji shagwaba ko? To irin masu wannan shirye-shiryen nan na banza marasa albarka su suke koya matan na wannan. Ya ce wata rana malam na je na dawo, ya rubuta ya aji. Ya ce da na je na dawo, na ce ina abinci na, gida ba a yi abinci ba, yara suka zo suka kewaye ni, baba ba a yi abinci ba, a yi abinci ba. Ka san me yasa? Wai wallahi an je mai injin markaɗen ya tashi. Injin markaɗe da ake kaiwa markaɗe a makota ya tashi, ko bel ɗin ne ya tsinke ko ya lalace. Da haka da aka dawo da tattasai da tumatir ɗin, ita ba za ta iya yankawa da hannunta ba, kuma ba za ta iya jijjiga da turmi ba. Ta zuba tattasan ma da tumatir ɗin a cikin wutan, ta dake shi da wuta ma yayi, ba za ta yi ba. Da haka yanda aka kai albasan nan da tattasai da tumatir ɗin haka ya zo ya tarar da shi. Me ya faru? Wallahi mai markaɗe ne babu. Ya ce shi ne za ki bar mu da yunwa ba abinci ba? Ta ce to ya za ta yi? Ya ce ubanki ko uwarki kai bata koya miki yankan tattasai da tumatir ba? Ta yi shiru. Ya ce da kika tashi a gidanku ba ki ga ana a turmi ana jajjaga tattasai da tumatir ba? Ta yi shiru. Ya ce to ba damuwa.